Tun bayan bayyana aniyar Alhaji Abbas Umar Masanawa ta neman tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina ne al'umma ke ta ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan ƙuduri nasa, kama daga sukan lamiri har ya zuwa ya masu yabo da son barka.
Alhaji Abbas Umar Masanawa wani mutum ne wanda yake taimakon na kusa da shi da ma nesa da shi. Yana taimakon mutane 100% gaskiya. Kamar ɓangaren makarantar yara, ilimi, idan iyaye uban iyayen 'ya'ya Allah ya masu rasuwa, yana ɗaukar ɗawainiyar su ya ɗaura su akan karatu, har ma ya neman matayensu jari. Gaskiya Alhaji Abbas ya yi, mun gani, kuma yana cikin yi. Ya na ji daɗi sosai, na ji daɗin da ban taɓa ji ba, na ji daɗin ji tamkar ubana ne ya fito a wannan kujera. Saboda ina da tabbacin idan Allah ya bashi wannan kujera za mu ji daɗi mu 'yan arewa, saboda babban gurin shi a kullum ya ga ci gaban Najeriya, ya ga ci gaban arewa, ya ga ci gaban Katsina ta abin a ƙasa. Yana son wannan kuma yana bakin ƙoƙarin shi akan ci gaban garinsu. Gaskiya ina da tabbacin da zan ba mutane, idan har suka zaɓi Alhaji Abbas Umar, insha Allahu ba zai yadda sun kuma ba zai zuba masu ƙasa, ba zai ba su, ba zai sanya su ji kunya ba, zai karɓi kukansu. Saboda a yanzu ma da ba gwamnan ba mulkin yake ba, yana karɓar uzurrukan mutane kuma yana magance masu, kuma suna jin daɗi. To don haka na tabbatar da idan har ya ci wannan kujera, zai ji mutane za su ji daɗin shi. Kuma sannan na tabbatar da duk wani wanda yake da wani buri, idan ya je ya bashi shawara, in Allah da zai karɓa kuma zai bi abin da ake bi.
A kullum mutane suna kallon ita siyasa. To abinda ake magana, ita magana siyasa ba wai sai ka hito direct ga mutane ba, ba sai ka hito direct ga mutane ba nuna cewa ni wane ɗan siyasa ne ko kuma ina tare da mutane. Akwai siyasa ta waje, akwai ta cikin gida. Saboda kamar yadda kake magana, Abbas Umaru Masanawa ɗan siyasa ne kuma ɗan APC ne. To don haka hitowa ta takara ta kujerar gwamna a Katsina ba abin mamaki ba ne ba ni a wajena, wanda kuma ya cancanta a ce ya hito ya nemi wannan kujerai.
Wasu dai na ganin cewa ko a shekarar 2007, lokacin da tsohon gwamna Ibrahim Shema ya fito takara kusan a makara a jihar Katsina, sai gashi ya ci zaɓe kuma ya ba mara ɗakunya. Abinda mafi yawan waɗanda na zanta da su ke faɗi kenan game da Alhaji Abbas Umar Masanawa.
Ka san har kullum a rayuwa akwai wani abu guda wanda mutane har yanzu ba su san abin da ake cewa me cancanta ba. Ita a kowane lokaci idan za ka yi zaɓi wanda kake so, kada ka diba cewar wai ka diba shi wai ko wani, a'a, ka diba cancanta, ka hangi bayan ka, shin na bayan ka wannan mutumin idan ya tafi a haka, shin na bayan ka za su mori wannan abin da ya koko ba za su mora ba? Kaɗan daga cikin abin da na sani muka tabbatar shine alkhairan wannan bawan Allah. Akwai lokacin da ana biyan a kuɗin registration na makaranta wanda ya kasancewa direct, ba wai rabi ake biya ba, a'a, gaba ɗaya ake biya direct. Duk wanda ke masana in ka je ka tambaye shi ya san da wannan abin. Kana da akwai abubuwa wanda ya kasance cewar akwai ayyuka kankana wanda ya samu mutane wanda har yanzu suna amfana da su. Gaskiyar lamari, abin da nake gani, wannan abin ne wanda ya kasance cewar ba wai an turo wani, a'a, gaskiyar lamari abin ne wanda dama ya cancanta, ya kamata a ce. Abu na farko, abin da muka sani game da wannan bawan Allah, abu ne wanda mun riga mun investigation akai, mun ga cewar duk wani abu ya kawo abubuwan ci gaba na rayuwa da kuma gami da taimakikan da kuma ba ɓoye ba ne ba, haifaffen ɗan masana ne. Mun gaskiya mun gani, mun bincika kuma mun ji, saboda gaskiya a ainihin gaskiya ni gaskiya ban ma san shi bane ba a fuska, amma dai abubuwan dai gaskiya na ji labari kuma na gamsu kuma na samu mutanen da ya kamata a ce na tambaya.
Iya sani na, Abbas Umar Masanawa ya yi taimako kuma yana cikin shi kuma yana kan shi. Alhamdulillahi, mu dai mun gode ma Allah. Ba abin da bamu ci mana shi, muna kuma cikin ci, kuma da izinin Allah mun ba da goyon baya 100% in Allah ya yarda. Insha Allahu Rabbi shine muna ba da goyon baya, muna ƙari, muna ƙari da izinin Allah da yadda Ubangiji. Ni na yi na gani kuma ya ba da tallafi, yana ba da taimako cikin unguwa, zai tara mutane, 'ya'ya wa'anda haƙƙanne na akwai su da yayye na akwai su da dama, wa'anda ya ɗauko ya samo matakardu, ya samo masa abin gannan za su te su, ya samo masa aiki kala-kala, iri-iri.
Kuma yana cikin taimako. Yanzu ni nan kaina da kake ji da kaina, cikin azumin nan ba da daɗewa ba na hito, ₦50,000 aka bani. To menene? Alhamdulillahi, na gode ma Allah. Ko daga nan Allah Ubangiji ya taimaka ya ja da ran shi. Kai, mun je Jibiya da izinin Allah. Wa'annan 'yan gudun hijira wa'anda suke Jibiya, ya ba da tallafi gaban idona, har gaban Allah zan iya hidi. Ya yi tallafi, yana muna cikin cin tallafin nan ya taimaka. Ƙungiyoyi ne mun kai mashi kukanmu, ya share mama hawaye. Alhamdulillahi, kuma mun gode ma Allah, kuma muna murna, muna ƙari. Za mu hito, za mu nuna jin daɗinmu, za mu gode Allah da izinin Allah shine ɗin da.
Yanzu haka dai akwai 'yan takarar gwamna da ke neman jam'iyyar APC ta tsayar da su su kimanin guda 10 a babban zaɓe mai zuwa, da a iya cewa Alhaji Abbas Umar Masanawa ne na ƙarshen da ya sayi fom a cikinsu. Sai dai akwai wani karin magana Hausawa da ke cewa ta da yaro wuce yaro.
Da Abashe mutum ne, kuma ya yi mamu, mun buɗa mun samu, ba ma mu kaɗai ba, al'umma Annabi ma suna da ba da shaidan abin da yake mamu a cikin eriyan mu. Bakin gwalgwado yana yi, kuma mun ji daɗin shi wallahi. Muna goyon bayan shi 100%. Kuma ba shi kaɗai ne farkon wanda ya fara kutsowa a cikin yanzu ya ce za ya nemi takara ba. Akwai mutane da yawa masu kutsowa, amma mu muna daga ɓangaren mu, tsakani ga Allah muna son shi 100%, kuma mun ba da haɗin kai da goyon baya. Allah ka bashi, saboda Abashe ya yi mamu, ya yi mu al'umma Annabi, ba ma mu kaɗai ba. Duk wani abin da ake yi na neman agaji ana tamun taimako yana yi.
Eh, wannan abu da mutane ke cewa ko ba su yadda ba ko wani abu makamancin haka, ka san maganganu da yawa suna tasowa barkatai. Akwai kuma wasu maganganu wanda za su zo, za ka ga mutum ya kawo wani son ra'ayi na zuciyar shi ya faɗa saɓanin abin da bai gani ba kuma bai ji ba, ko ba gaskiya ba. Abbas Umar ɗan Masanawa ne, haifaffen unguwar Matawalle ne a garin Katsina, ko ba gaskiya ba. Kuma mutum ne na kirki, mutumin arziki, ko ba gaskiya ba. Ni nan shaida ne, kuma jiyau ne, kuma ganau ne. Gwamna ai insha Allahu dukkan wanda ya san Abbas Umar Masanawa, ko in ce Abbas Umar unguwar Matawalle, ko in ce Abbas Umar 'yan taba, duk za a iya kiran shi haka, tunda ba wanda bai san shi ba wa'annan yankunan wa'anda na hidi guda uku, ko ba gaskiya ba. Kujera tsab za a ɗauke ta a bashi. Dalili kuwa shine duk mutumin a yan magana na cewa mai kamar zuwa shi ke aiki, ko ba gaskiya ba. Abbas Umar ya taimaki mutane da yawa, kamar yadda na ma bayani a baya. Ya taimaki mutane sosai barkatai, da wa'anda ma muka sani, da wa'anda ba mu sani ba, da wa'anda muka ji, da wa'anda ba mu ji ba, ko ba gaskiya ba. Abbas Umar ya tallafa ma 'yan makaranta bakin gwargwado, kuma bakin iyawar shi, kuma bakin yanda Allah ya sare mai yayyayi. Kuma ba'adu bayan wannan ya taimaki mutane da yawa daban-daban abubuwa, kuma underground ma ma mutane abubuwa. Mu labari na zo mamu, kuma bakin gwargwado muna ganin wa'ansu abubuwa, kuma muna tare da Abbas Umar a kowane lokaci kuma a kowane yanayi insha Allah. Kuma muna mai fata da kuma addu'a Allah Ubangiji ya bashi wannan kujera wadda yake so insha Allah.
Abin jira a gani dai shine ranar da za a gudanar da zaɓen fitar da gwani na waɗannan 'yan takara da zai gudana a cikin wannan wata na Mayu da muke ciki, domin a san biri a san gatansa. Daga Katsina, Abdullahi.